Kun ga sanarwar da Amerika ta bayar game da ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasan Arewa, Injiniya Rabiu Kwankwaso, wai cewa yana ɗaya daga cikin mutanen da yake gallazawa Kiristoci a Najeriya. Wannan sanarwar da kaga an fitar daga Amerika yana da manufa guda biyu. Manufa na farko shine tsorata dukkanin 'yan siyasanmu na Najeriya. Duk wanda yake musulmi, he is under target. Na biyu shine duk jihar da kasancewa ana ɗan ƙoƙarin ɗabbaka shari'a ko akwai Hizba a jihar, to ka sani duk gwamnan da yake wannan jihar yana daga cikin wanda za a tuhuma da irin wannan tuhumar da aka wa Injiniya Rabiu Kwankwaso. Haka mu ba ma siyasa, kuma mu ba 'yan siyasa ba ne, amma muna maganan addini da kuma al'umma. Wannan kuma ta shafe mu. Amma 'yan siyasa ce ta matsewa kowa, amma duk abin da ya shafi addini da al'umma dole mai magana a kai. Da aka kare da ɗaukar cewa wannan tuhumar da ake wa Injiniya Rabiu Kwankwaso tuhuma ce da take da alaƙa da siyasa kawai, tuhuma ce da take da alaƙa da addini. Shi yasa a matsayinka na ɗan siyasa, sawa'un ka riƙe addini ko baka riƙe ba, ka damu da addini ko baka damu da addini ba, muddin kai musulmi ne, to ka sani kana cikin abin tuhuma a wajen wa'innan Turawa. Kuma wannan munafincin ba da kowa ake kitsa shi ba, da ƙungiyar CAN ake kitsa shi a Najeriya zuwa ƙasar Turai. Wa'innan mutane sun zama na bala'i a wannan ƙasa. Duk wani rashin lafiya, duk wani rashin zaman lafiya da ka sani, da faɗan addini, da duk wani tashin tashinar da gaba da ke tsakanin Kirista da Musulmi, wala ƙungiyar CAN ke sabbaba shi. Amma ka je ka duba duk ƙasan da ba ƙungiyar CAN, kaman Ghana, za ga ana zaune lafiya da Musulmi da Kirista a ƙasa. To kuma waɗanda take ƙara ba su support kan duk waɗannan abubuwan da ake, wanda muke zargi, ita ce matan shugaban ƙasa. Domin ka wannan kaga zuwan ta Amerika, cewa ta yi tana ƙara buƙatan agajin Amerika ta ƙara kawo sababbin hare-hare a Najeriya. Amma suna nan fa aka kashe musulmi guda 170 fa a Kwara. Amma gwamnatin Amerika abinda kawai ta ce shine Allah wadai da wannan kisa. Amma a cewa zargi da ake ana kashe Kiristoci, ba kashe da gaske ne. Amma idan ka kasa mutane da ake kashewa a Najeriya kashi 10, kashi 8 musulmi ne ke da wannan population din. Kashi 8 ko 9 musulmi ake kashewa, kama ce 9 ko 9 da rabi. To wa'innan ma ina suke da yawan da za a kashe su a arewa? To malam, in kashewan ake, malam, ai da yanzu ba ko ɗaya, ba masu da yawan da za a kashe su. Saboda in fada za a yi da wayannan mutanen, ba su ishe mu fada ba. Su nawa ne? Ba su ishe mu fada ba. Yaran mu ɗaya, al'adar mu ɗaya, ba ma sai a kashe su ba, a ce musulmi a kashe. Wa ma zai gane cewa Kirista a kashe? Shigan mu iri ɗaya, sunayen mu iri ɗaya. To bari ka jin gaya maka, ba ma Amerika ba, na rantsi da Allah, Kiristan kudu bai ɗaukan Kiristan arewa da muhimmanci, bai ma yarda da Kiristancin dan arewa ba. Haka gani yake Kiristan arewa yana dan sirka Kiristancin shi da musulunci, shi yasa ba su gama aminta da su ba. Bare ba ka je kai magana Amerika, yaudaran kansu kai suke yi. To kaga kowace kabila mu yadda muka ɗauka, almuslimu akhul muslim. Ku bar wannan, ku bari mai isar da sako. Da haka, saboda haka wannan tuhuma da ake wa Injiniya Rabiu Kwankwaso, to tuhuma ce saboda me dalili? Saboda ya ba da gudunmawa an yi shari'a. Ku je ku saurari kasan nan Malam Ja'far, babu irin abin da bai gani ba a lokacin da aka kaddamar da shari'a a jihar Kano. Sannan kuma bayan wannan, suna daga cikin mutanen da suka ƙarfafa samuwan Hizba awa a jihar Kano, wanda ƙarƙashin kuma mulkin Ganduje ya zo ya ƙara ƙarfafa ta shi ma. Ku duba fa irin aikin da Hizba yake, ba wata aiki fa Hizba take na a zo a gani, tunda akwai wanda ba ta iya hukuntawa, akwai inda Hizba ba ta iya zuwa ta hana, saboda tsinannu ne a wajen, kuma suna da iko, kuma ba wasu ba ne, kuma musulmanmu ne, kuma masu madafin iko ne, matansu da yayansu ba sa hukuntuwa a ƙarƙashin hukumar Hizba. Amma duk da haka ɗan dai wannan ɗan abin da ake a ɗan hana fati, a ɗan ji a hana karuwanci da Hizba take ɗan yi dai tsakanin talakawa, talaka ke hukunta talaka.
Amma su masu kuɗi sai dai Allah ya isa. Allah, sai dai Allah ya isa, sai dai Allah ya kama su da kanshi, kuma zai kama su. Ta amma yanzu sai suka ce shi yana daga cikin masu gallazawa Kiristoci. To a ina? A Kano? To ina Kirista a Kano yake? Guda nawa suke? Eh, guda nawa suke? Wato ka san in daɗi yawa mutum yawa, ba abin da ba za ka gani ba. Daɗi ne wa Kiristocin Arewa yawa. To shi yasa ka je ka duba, za ga duk maganan da aka yi, wannan rahoton da aka fitar, ka je ka bi kuma abin da Kiristoci ke cewa. Sai suke cewa saura ya bayi dan shi ya tsaya musu. Duk fa irin mutunci da muke da su, ba ka taɓa ganin gurin da za ka je ka ga cewa musulmi. Malam, barka jin gaya maka, a Kaduna, unguwar da na zauna, Barakallahu, unguwannin da ke zagaye da garin duk unguwannin musulmi ne. Amma ina rantse maka da Allah, in fada ya tashi ba ta ba su, wallahi ba ta ba su. Ka je ka duba, akwai NDC zagaye da su, akwai Rigacikun. Daga nan idan ka harba sannan za ka je unguwan Gwari. Unguwan Gwari Kiristoci ke zaune a wajen. Amma daga Kawo, duk abin da ya daga Kawo zuwa nan unguwan Gwaran, musulmai ke rayuwa wajen. Amma ka je ka duba duk faɗan da za a yi a Kaduna, inda ana taɓa mutanen da yanzu babu su. Shekara ɗaya ne suka taɓa tada hankali cewa wai an zo ana faɗa lokacin gwamnatin Yakowa, suka ce wai za su kona masallatan musulmi. Gaje da shi kenan, shege gabaza. Sai ga leta daga Rigacikun, musulman Rigacikun, leta daga wa musulmai NDC cewa idan kuka farwa musulmi a Barakallahu, to musulman da ke NDC za su tara ta gaba, duk wanda zai fita ta can za mu taro ku, musulman Rigacikun kuma za su afko ta baya, to sai muga ta ina za ku fita, amma da sharaɗin in kun ƙona mana masallaci, in kuma ba ku yi ba, ku zauna lafiya. Haka aka yi.